Shi ba.
Wannan faɗi ka ƙara faɗa, magana Buba Galadima gaskiya ce.
To amma Hajiya, mutane sun yi mamaki. Sai ya kasance a duk mutanen da suka ƙi yarda a yi wannan butulcin da su, ke kaɗai mai girma gwamna ya kamo sunan ki, wai ya ce ma ai ke baki cancanta a mukamin da aka baki ba. Wai me ya jawo hakan, Hajiya?
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dan jarida, abin da ya sa gwamna Abba ya ce ya ambaci suna na yi wannan jawabai na ra'ayin kansa. Saboda duk mutumin da ka san ya amfana maka, ya taimake ka, ya sai da ransa, ya riƙe maka amana, ya narka dukiyarsa, kuma aka zo aka ci gwamnati. Ka ƙi yadda a mai komai, duk ofis ɗin da zan je in kai approval ba za a yi ta ba.
Hajiya, kina nufin mukamin ki kawai ne je kana yi kan yake nan?
Mukamin je ka na maka ma karya ne. Da je ka na yi ka ne da daɗi nan jarida, mukami na mukamin kama karya ne. Ina bari a yi mun wani fenti wanda in ne tak za a kada baki a ce ai ina da mukami a gwamnati, gwamnati ta sallame ni. To ai ita a rayuwa ba mukami ce gina ɗan adam ba. In ka bashi mukami ka ki sakar man harkokin mukaman, ta yaya zai yi? Kaga a ka'ida ofis ina duk wata 3 za ka iya cire masa naira miliyan 20.
A duk wata 3?
A duk wata 3.
To amma Hajiya, kin ce a wata 3 an za a iya cire miliyan 20. Kina cirewa ya kai miliyan, in ba a baki da yawa, kina cirewa ya kai miliyan 10 ko kuma 15?
Ni tun da nake da gwamna Abba bai taɓa ban naira 10 ba, silai 10. Kaga wannan kwandalolin na da, to a dai harkar ofis ina ba a ban ba. Na rubuta ofis na samu a Rediyo Kano, an bani ga ofis ga fili, in zaɓi wanda nake so gwamnati ta gyara min ko ta gina min. Aka rubuta, na je na rasa duk inda takardar nan za ta je ta shiga ta shiga, babu inda ban following ɗinta ba. Ƙarshe gurin commissioner works ne nan ma na je ce ya tura ta Government House.
To Hajiya, wannan fa Magana nan da kika yi fa, mutane kenan za su yarda da cewa wata 3 da hawan gwamna ya rabu da oga kenan.
To har yau bata fito ba.
Tunda idan aka ce irin ku wanda aka san babu yanda za a ce ku rabu da oga, mai girma gwamna ya rabu da ku. Kin ga kenan wata 3 da hawa gwamnati ya rabu da tsarin oga kenan.
Tun kafin ya hau gwamnatin ma ya rabu da mu, ya rabu da uba, na rantse da zatin Allah. Saboda ni take-taken abin da aka mu. Ka gane? Kuma duk wanda akwai ma inda ya je yake cewa kai fa mutumin oga ne, kai fa mutumin oga ne. Ai tun kafin ma i wata ukun, tun kafin ma a yi rantsuwar, ni da shi ya ga ban gane me yake nufi ba. Ya ce mun je murna ya ci gwamna gida, muna ta farin ciki. Na zo karnakata kabni da 'ya'yana da ahalina muka je mai, sai ya ce to kun an ci gwamnati, to sai ku je ku yi ta addu'a kuma.
Ya gaya muku wannan?
Na rantse da tsarkin mulkin Allah, azumi ne a bakina. Idan ne masa ƙarya, ni ba ma ta tasa nake ba, to Allah kana ji na ka saka mar. Idan gaskiya ne ya gayan wannan magana, Allah kamar sakayya.
To Hajiya, ai wannan maganan da kika faɗa kusan a yanzu a lokutan nan da shi mai girma gwamnan yana faɗa yana cewa ba za a ci wa 'yan Kwankwasiya mutunci ba, ba za a yi kaza kaza ba. Amma da kika yi wannan maganar sai na tuna a kwana-kwanan nan, kafin mu zo kan mai girma mataimakin gwamna, kwamishinonin da suka ce ba za a yi da wannan mutuncin da su ba, su kansu motocin da aka ba su an biyo su an ƙwace. Kenan maganganun da shi mai girma gwamna yake faɗa kawai dai shifcin gizo ne.
To a inda abin da sai ya fi shifcin gizo wannan maganganun su ne, saboda bari maka wani misali. Ni dai ca nake gwamna Abba shi zai iya siyan jirgin sama ibawa Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso.
Tunda kamar
Kuma ba wai zuwa aka yi aka ɗauko motocin ba, da shi aka yi ma da ba ciwo. Jami'an tsaro aka ɗiba sun kai 40. Aka je gidanka in baka nan dama an ba da takarda ka shiga gidanka. Mustapha ba a gidansa, da aka je ba a samu motar gwamnati ba.
A'a, Hajiya, wai maganar nan da kike
Alhaji Miti to ƙyale ni, ƙyale ni.